أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين.
Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Litinin 5 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 27 ga watan uku shekara 2023 lissafin aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma a ci gaba da tafsiri da muke a kowane maraice na wannan wata mai albarka, muna ƙarshen suratul Zumar. Mun kwana akan aya ta 72, za mu tashi aya ta 73. Jiya mun ji yadda Allah ya gaya mana za a kora 'yan wuta zuwa wuta, tunda Allah ya ce daman ya yi hukunci tsakankanin mutane da gaskiya, wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ya cika ma kowa aikin da ya yi a duniya, ya ba shi sakamakon shi cikakke, ba a zalunci kowa ba. To wannan rishin zaluncin shi yasa aka kai 'yan wuta wuta, saboda sun cancanci a kai su wutai, dan aikin da suka yi a duniya aikin shiga wutan ne. To su kuma muminai yau za mu ji yadda za a raka su zuwa gidan aljanna, dan su ma sun cancanci haka, saboda a duniya sun yi aikin shiga aljanna. Sai Allah ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumuran. Baki ne masu karamci. Da haka ko da kalmar wasiqa wasiqa ta zo a can, nan ma ta zo, akwai bambanci wajen tafiya. Wancan kora su ake gargadawa, wannan kuma raka su ake rakiya ta mai daraja. Ila aljannati, za a tafi da su zuwa ga aljanna, zumaran, jama'atun jama'atun, wato tawaga tawaga. Za a ga hatta idza ja'uha, Hassan da suka zo ma aljanna, sun zo daidai ƙofar aljanna. Daman ita aljanna wanda yake faɗa, idan an gama hisabi gaba ɗaya kowa cancanci shiga aljanna, to ba za a ba kowa izinin tafiya aljanna ba sai manzon Allah an ba shi izini. Idan ya zo ya ce sai in buɗe in kwankwasa ƙofar aljanna, wannan ati babu aljanna fa aftaftahu, sai ai mai gadi ya ce man anta, waye kai? Sai ce mishi ana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce bika umirtu, kai aka bani umarnin kan in buɗe aljannan nan ga kowa kafin ka zo. Idan manzon Allah aka buɗe ya shiga, sannan annabawa su shiga, salihan bayi su shiga. To sai a rinka raka mutane har a zo ƙofar aljanna da su. Wa futihat abwabuha, sai su iske an rige an buɗe ƙohohin aljanna. Ita aljanna ba irin na wuta ba ne. Wuta da aka ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumuran, ta ka hatta idza ja'uha futihat, sai da suka zo wutar tana kulle, futihat sai aka buɗe ƙofar wutar. Kenan suna tsaye an gama musu tambayoyi na rainin hankali na wulakanci, kuma aka buɗe ƙofar wutai, gumi da bala'in cikinta ya musu tarbe, ya musu marhaban, aka tunkuɗa su ciki. Amma su ‘yan aljanna Sai aka kawo ƙari na wawun a cikin tafiyar. A can kawai ce aka yi futihat abwabuha wa qala makhzaltuha alam ya'tikum rusulun minkum, anan kuma yake ce wa futihat abwabuha, sai aka buɗe alhalin wawul hali ne. Ko da suka zo ƙofar aljanna an riga an buɗe ƙofar aljanna, tana buɗe suka iso, ba wai tana riya suka iso bai suka zo ake neman makulli ana kuncewa ana buɗewa ina za a kai su, a'a an shirya komai. Shine fut wa an gane ko? Da aka buɗe abuwa ba ko ƙohohinta, wa an riga an buɗe ƙohohinta, wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin aljanna suka ce ma 'yan aljanna salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, ku 'yan aljanna. Duk wani jin da ibada mai tsarki gashi kuka yi zama mutuwa mai kyau, kuka zauna kabari kyakkyawan zama, kuka taso kyakkyawan tasawa da kyawawan fuskoki, yanzu za ku shiga wuri mafi dacewa shine aljanna. Fadkhuluha, ku shiga cikin aljanna kuna amintattun Allah, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikin ta. Malamai suka ce wancan wawu din da aka yi magana an ce wawul hali ne ko tana buɗe aka yi skota. Akwai malamai suka ce a ba wawul hali bane, ana kiran shi wawul samaniya. Duk wannan yake nuna ƙofar aljanna ba ƙofa irin ta wuta bace. Ƙofofin wuta nawa ne? Bakwai ne. Laha sab'atu abwab
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
likulli babin minhum. Ita wuta tana da ƙohohi bakwai, kowace ƙofa akwai ɓangaren jama'ar da ake sakawa. Amma ita aljanna ƙohohinta guda nawa ne? Guda takwas ne. Saboda idan mutum ya yi alwala, hadisin zai nuna farla alwala, kada kan kace ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahu ƙarshe kai wannan addu'o'i sai a ce an buɗe ma ƙohohin aljanna guda takwas, ka zaɓi wanda kake so ka shiga. Kaga ƙohohin sun zama nawa ne?
Takwas.
Takwas ne. Malaman suka zuwa a dalilin ƙofar takwas ce ba bakwai ba ce, shi yasa can ba a kaba wawan nan aka kawo wawan. Ana kiran wannan wawu wawul samaniya, wau da yake nuna in abu takwas ne.
Gaskiya.
Da ka'idar Laraba idan za su yi kidaya suna iya cewa arba'un khams, wannan khamsatun, sittatun, sab'atun, ya ce wa saminu, sai su sa wau su ce wa saminatun.
Kamar yadda
Haka ma za ka gani a cikin Alƙur'ani, Allah yana zana wasu bayi na ƙwarai, ya ce at-ta'ibuna da abidun.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Kaga ya ce at-ta'ibuna ɗaya ko, al-abiduna biyu ko, alhamiduna uku ko, as-sa'ihuna huɗu ko, arraki'una biyar ko, as-sajiduna shida ko, al-amiruna bil ma'rufi nawa kenan?
Al'amir.
Muslim
إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات.
ko kaka suke? Natin biyu, qanitatin uku ba wa, ta'ibatin huɗu, abidatin biyar, sa'ihatin shida, sayya wawu samaniya kenan. Sakharaha alaihim sab'a layalin.
سخرها عليهم سبع ليال وصدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Wa qalu ya ce alhamdulillah, yabo da godiya sun cancanta ga Allah, alladhi sadaqana wa'adahu, wanda shi Allah ɗin nan ya gasganta mana alƙawalin da ya mana. Allah ya gaskanta ma mu'mine alƙawalin da ya musu na ba su aljanna. Sun yi aiki, sun yi haƙuri a duniya, sakamakon haƙuri da ibada zai ba su aljanna, to gashi ya ba su. Kuma alƙawalin da ya ce su roƙe shi, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Rabbana, mu'mini annabi ta ce ya ubangijin mu, wa atina ma wa'adtana, ka ba mu abin da ka mana alƙawari Ko ala rusulika, a harshen manzanninka na aljanna da gafara, wala tukhzina yawmal qiyamati, kar ka kunyata muka, wulaƙanta muka, kaskanta mu gobe kiyama.
Ƙwarai. Tukhzina yawmal qiyamah.
Allah ya amshi wannan addu'a, ya ba su, ya cika musu alƙawarin. Allah zai ce wa ina aljanna mamuni, sai ina aljanna da kamar alƙawari, sai Allah ya ce gata.
Da aka ce wa qala alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasna al-arda. Allah ne ya gada mana ƙasa. Ƙasa ɗin nan ana nihin aljanna. Yanzu ya ba su faɗin aljanna gaba ɗaya, mutum ɗaya gidan shi, faɗin karan da za a yanka mishi ba babban kare ba ne irin na awon Nijar ɗin na su bawa Bukar bawa ko wanda ake cewa sai san metir kare, a'a, ya fi ƙarfin wannan.
Na'am.
Shi in za a auna maka kamar daga nan sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama, gaba ɗaya duk wani inda ka gani naka ne. Kuma an gina wani wurin can, an gina kaza can, an gina kaza, kullun ginin baya ƙare. Shi za ka ji duk abin da ka ji a ce an ƙara ma gini a aljanna, wurin ginin ne ba zai ƙare ba, ba ƙaramin hili ba ne, an wara ma iya inda kake so. Da haka kuma kowane ɓangare da mata a wurin, ba wai sai ka ce na can su taso su komo na can ba. A'a, duk inda aka je ko ina mulki ne da dindindin, da an ganka an ga mai jin daɗi, an ga mai mulki. An gane ko? Wa aurasna al-arda natabawwa'u min al-jannati, muna sauka inda muka ga dama cikin aljanna, haisu nasha'u, duk inda muka ga dama. Allah ya ce fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki, ma dalla da sakamakon masu aiki. Ashe a nan duniya aiki aka yi, ba barci aka yi ba, ba kwanci aka yi ba, ba rabbanci aka yi ba, ba lalacewa aka yi ba, tsayawa aka yi tsayin daka, aka sa rai, aka sa lafiya, aka sa ƙurciya, aka sa basira, aka sa kuɗi, aka sa hankali, aka sa ƙarfi, aka sa tunani. Komi na kai zama na Allah ne, abin Allah kake so yayi gaba, abin da Allah baya so shine baka so. To sakamakon haka ne aka baka wannan tukuicin. Kaya abin da kai, Allah ne falala ya baka abin da yana ka. Sai Allah yake cewa
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah yake cewa wa taral mala'ikata, za ka ga mala'iku hafina min haulil arshi, suna gefen al'arshi, sun yi sahu sahu, kuma sahu irin na ibada. Yusabbihuna bihamdihi, bihamdi rabbihim ko suna yin tasbihi, suna subhanallahi walhamdulillahi talazzuzan la ta'abbuda, dan jin daɗi ba dan ibada ba, dan lahira ce, ba a ibada a lahira. A duniya ake ibada, an ƙare ibada a lahira, ba wurin yin ta ba ne. Su mala'iku tasbihi ya zama kaman huci ne a wurin, kamar lumfashi ne. Dan haka nan suna ta godiya ga Allah. Me yasa suke godewa Allah? Saboda Ubangiji ya yi hukunci tsakankanin bayi da adalci. Wa qudiya bainahum bil haqq, ay baina ahli jannati wa ahli an-nar. Wa qila wa qudiya bainan nabiyyin alladhina wannan ji'a bihim ma'a shuhada. An yi hukunci tsakankanin annabawa da suka zo ma al'ummomi, wanda aka zo da su da shahidai, wa baina umamihim, tsakankanin su da al'ummomin annabawan, bil haqqi, da gaskiya, wal adl, da adalci. An yi wannan hukuncin, to wannan hukuncin da aka yi da adalci, ba a zalunci kowa ba, ba a rage ma kowa lada ba, ba a ƙara ma kowa dinihi ba, ba a ɗauko dinihin wani aka ba wani ba, kuma ba a ɗauko ladan wani aka ƙwace aka ba wani ba. An hudda haƙƙin mai haƙƙi an bashi, ya gamsa an bashi. Kafiri ma an ɗauko zinihin shi an bashi, ya yarda zunubin shi ne shi yayi, an kai shi inda ya dace a kai shi. Mala'iku sai su da godiya ga Allah, suna cewa sarki ya tabbata ga Allah, ya tabbata mai adalci, ya tabbata wanda baya zalunci. Yabo da ɗaukaka, Allah ya siffanta siffofi na kamala na adalci. Suna girmama Allah, suna tsarkake Allah. An gane ko? Wakila sai ka ji an ci ba a haɗu wanda ya ci ba. Alhamdulillah, duk halittu gaba ɗaya kowa zai ce lalle godiya da yabo ko sun tabbata ga Allah, saboda mai irin wannan aikin lalle ya cancanta da yabo. Rabbil alamin, ubangijin halittu. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wani abin mamaki, Allah ya buɗe halittar shi da godiya ga kanshi, ya rihe halittar shi da godiya ga kanshi. Farin halitta Allah ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Yabo da godiya su cancanta ga Allah da ya kwagi halittar sammai da ƙasai, ya sanya dufai, ya sanya haske kuma a cikin sammai din. Nan yanzu halitta ta ƙare, an yi kiyama, duniya ta wargaje, ta tashi, ba kowa ba komai.
An sake wurin zama mai na ɗan aljanna ya je aljanna, ɗan wuta ya je wuta. Sai aka cike wannan ƙarshen halittar da cewa wakila alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga an fara halitta da godiya, an ƙare halitta da mi? Da godiya. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka. Yanzu za mu shiga sabuwar sura, Suratul Ghafir, wadda ita ce ɗaya daga cikin hemaye guda bakwai cikin surori Makkiya kusan 10 da suka jera a wannan layi, wanda za ka sami ilimin tauhidi da yawa a cikinsu, za ka samu yadda za ka gane girman Allah, za ka san ma shakiyai da shakiyancinsu na kowane zamani, na baya da zamanin yau, da ma ɗan iskan da zai zo gaba an gaya maka yadda ake tsarin iskanci. Ba wai dai ɗan iskan ba, ɗan iskan gaba ma an gaya maka yadda zai. Da haka duk wani labari na duniya da na lahira, da abin da za a yi da abin da in ma ba ya yi ba, inda za a yi ya zai, to za a baka labari. Ba ƙaramin labari ba ne, kuma labari ne wanda in aka ce wane sai ya ce kaza rana kaza da minti kaza da ƙarfe kaza, daidai lokacin da zai yi sai canza ba, saboda labari ne daga Allah mahaliccin bayi. Bai faɗi labarin ba sai da yake da cikakken ilimi. Ba labari ba ne irin na kamar da kamzan kuregi, ba labarin da ba zai yi ba ne. Da haka tabbataccen labari ne. Sai Allah ke cewa
سورة المؤمن مكية و84 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
Na'am.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Allah ya buɗe su ya ce Suratul Mu'min, ana kiran Suratul Ghafir Suratul Mu'min, dan da farko an ce ga an yi magana gafara, gafirar zambi, a can kuma an yi magana mu'min ali fir'auna.
Ƙwarai.
Da haka ta iya yiwa surai tana amfani da sunan wancan waliyin Allah. Kasan surori da dama suna amfani da sunan waliyan Allah, kamar da ake surori da sunan annabawan Allah, irin Suratul Luqman, irin Suratul Mu'min, irin Suratul Maryam da ire-iren su. Haka kuma ana ba surai suna da Suratul Ghafir.
Ƙwarai.
Ita wannan sura Makkiya ce, ayoyin cikinta sun kai nawa?
84.
84 ko 85.
Yau.
Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai Allah buɗe surar da harfa guda biyu, hamim, ha'un mimun, ha ƙarami da mi'ara.
Ƙwarai.
Waɗannan haruffa suna da cikin hurufin hijaiyya wanda aka gina Qur'ani da su, wanda ake buɗe surori da su. Akwai surori kusan 29 da aka buɗe da irin waɗannan haruffa. Mafi yawa wanda aka buɗe da haruffa biyar, mafi ƙanƙanta wanda aka buɗe da harafi ɗaya. Misalin wanda aka buɗe da haruffa biyar irin su alif lam mim sad, irin su ka ha ya ain sad, irin su ainin wani hemim ainin sin qaf.
Shuraba.
Kaga guda biyu biyar aka buɗe su, shine Suratul Maryam da Suratul Shura. Akwai wanda aka buɗe guda huɗu, irin Suratul A'rafi da Suratul Ra'adi. Akwai wanda aka buɗe da uku uku, irin Suratul Baqara, Ali Imrana, Ankabuti, wannan Rum, wannan Luqman, Sajada.
Ankabuti. Rum. Luqman. Sajada.
Uku uku ne, amma alif lam mim, alif da lam da mim. Akwai mai alif lam ra, wanda irin su suratul wannan can sama, idan ka ɗauko irin su suratul wannan Ba daga Yunus ne ko Ma'ida?
Yunus. Ko Yusuf, aha.
A'a, Yunus kai. Za ka ɗauko daga Yunus, sai ka zo Hudu, sai ka zo Yusuf, sai ka ƙetaro Ibrahim, sai ka ƙetaro ina?
Hijiri.
Hijiri. Wanda da an buɗe su da alif lam ra. Akwai kuma da aka buɗe da ɗasimim guda biyu. Akwai kuma mai ɗasin guda ɗaya, ta ce Namli. Akwai kuma mai mi, akwai mai qaf, akwai mai yasin, akwai mai nun, akwai mai sad. Mun karanta wasu, wasu kuma ga su muna karanta. To wanda daga cikin su waɗannan haruffa, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah ce tanzilul kitabi, hadal kitab, wannan alqur'ani, wannan littafi na alqur'ani, tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, sabkakke ne, ai abin sabkarwa ne ba daga kowa ba. Idan kana so ka tambaya ka ji daga ina Qur'ani ya sabka, sai mai abin yake gaya maka minallahi, daga Allah ne.
Minallahi, shi Qur'ani daga Allah yake. Wane ne Allah nan? Sai Allah ya baka sunayen shi da siffofin shi. Kenan Allah yana da sunaye, yana da siffofi, ba kamar aqidar jahiliya ba da suka ce kwata-kwata akwai Allah amma bai da kowace siffa. Wannan rashin hankali.
Kafirci ne ma.
Wannan kuma siffa ce ta wannan aqida ce ta kafirai.
Wallahi.
Shi Allah nan shine al-aziz, mabuwayin izza, zu izzatin, mabuwayin buwaya, mabuwayin izza. An gane ko? Wanda yake da izza, yake da isa, wanda shi kaɗai yake da izza, shi ya mallaki izza, shi yake ba da izza. Ba ka zamantawa aziz sai in ya maida ka aziz, ko ka maida kanka aziz in ba shi ba ne sai ka zama da'i, ka zama muhim, ka zama to wulaƙantacce, kaskantacce. In ka ga ka sami izza, Allah ne ya baka. Shi yasa Allah ke cewa man kana
من كان يريد العزة فإن العزة لله جميعا.
Duk wanda yake son izza, ɗaukaka, ya sani ba a neman ta a wurin wani, ba a neman ta a wurin boka, ba a neman ta a wurin malam, ba a neman ta a wurin kaza, ba a neman ta a wurin 'yan siyasa, ba a neman ta a wurin 'yan demokuraɗiyya. Fa innal izzata lillahi jami'a, izza ɗaukaka ta Allah ce gaba ɗaya, mallaka shi ce, shi ake roƙa ya ba, kuma shi yake badawa, kuma ya riga ma ya bayar, yace walillahi
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Sai dai walakin Walillahi al-izzatu, izza ta Allah ce, dama shi yake da ita. Wali rasulihi, ya girmama annabin shi da annabawan shi. Walil mu'minina, ya ba da izzan nan ga mu'minai. In ka ga baka da izza, ba mu'mini ba ne kai.
Allah ka ba mu izza.
In kai mu imani kai kai izza. An gane ko? To ma'ana anan shine al-azizu du izzatin, ma'abocin izza, wanda ya buwayi kowa, ya buwayi komi. Al-alim, mai yawan sani, shine wanda babu wani masani in ba shi ba, babu wanda ya kai shi sani, babu kuma abin da bai sani ba, kuma babu abin da yake iya sani irin na Allah. La ya khafa alaihi azzurra, duk wani abu komin kananta shi baya koyuwa ga Allah, duk da akwai hijabi da Ubangiji ya sa kai da bayi. An gane ko? Sai Allah ke cewa
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذو الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Yace gafirin zambi, shi Allah shine ma'abucin gafarta zunubi, mai gafarta lahika idan bayi sun yi. An gane ko? Ya gafiru ma salafa min zunub min zambi, yana gafarta ma salafa min zambi, duk abin da ya gabata na laifi in aka tuba sai Allah ya yafe shi. Wa yaqbilu tawbati fil mustaqbal, kuma yana karɓar tuba ya yahe ma mutum a nan gaba ma Allah ya yahe maka abubuwanka. An gane ko? Liman taba ilaihi, diga duk wanda ya tuba gare zai karɓi tuban. Wa khada'a ladaihi, ya kankantar da kanshi gaba ga Allah, ka tuba ka daina banna, sai Allah ya karɓi tubanka ya yafe maka. Al-Ghaffar shine a lulluɓe laifin da kai ba za a sani ba, wani ba zai sani ba, Allah ba zai tona ma asiri ba. Shi yasa ake kiran wannan abin da yake riƙe kai magifar, saboda an lulluɓe komai, an lulluɓe kai kamar hular kwano, ana kiranta magifar ko tana riƙe kai. Kenan al-Ghaffar mai yawan lulluɓe bayi da sutura a rufa masa asiri. Shi yasa kaga in an zo hisabi gobe kiyama, ai hisabin da yake ma mumini, yana kawo mumini ne sai ya sa shi cikin wani hijabi wanda ba mai ganin bawan sai shi, sai Allah. Sai Allah ya bujuro ma mumini da lahihikan shi ƙanana, ya jera mushi su, ya tambaye shi waye wannan lahin, ya ce ni ne. Kana da ja an ƙara ma? Ce Allah ba ƙara mu ba. Kuma shi muminin yana ga a wannan ƙananan ma ya hallaka, kuma akwai wasu da ya sani manya sun fi wannan. Idan da leƙa gidan wani yayi, to ya haura ya ɗauko. Kaga haurawa a ɗauko ta fi leƙawa ko?
Ƙwarai kuwa.
Idan da matar dafa ta ne yayi, da kallanta ne ya biya dafa ta. Wanne ne?
A da.
To sai aka faɗi wannan kallon, ba a faɗi dafawa ba. Sai da kanshi ya sare yana ganin ya hallaka, sai Allah ce mishi ya bawa na, a lahira, a duniya da kai wannan lahin na tona maka asiri, jama'a ta san kana haka.
Ai a mutumin kirki ake kallon ka ko Allah bai gwada ka ba.
Allah ya lulluɓe ka.
Sai ce na lulluɓe ka a duniya ko to a nan ma lahira na rufa ma asiri na yafe maka. Duk wannan lahin da ka gansu na mai da kowanne a mai da shi lada a baka. Sai ce haka aka yi Allah, to ai ban da su akwai wasu, akwai manyan su. Sai ce to aka manyan ma a biya ka. Yanzu ya san shi da Allah, tunda Allah muke alƙawari bai tada ba. Yanzu ya tuno ma Allah manyan, Allah ce ina tuni da su da ba mace ba ne, za a biya ka dukan sai a biya shi da kaga yanzu wannan an mushi ne hisabi mai sauƙi. Shi yasa Allah tun a nan duniya ke cewa man kana yarju ne can ƙarshen suratul Kahfi ne yake
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
wala yushrik. Wa man kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake kwaɗayin liqa'a haɗuwa da Ubangiji. Shi yasa ai shi Allah za a yi liqa'i da shi haɗuwa, kowa ya sana da Allah. Shi ya sanya wani ya gyara wannan haɗuwar, ya yi hanyar da in an haɗu za ta mai kyau. Wani kuma ya yi kafirci, bai yi imani da haɗuwar ba, sai a haɗu baka tattai. Shi yasa ke cewa wannan la yarjuna liqa Allahi, ba su yi ba su ba su gyara ba su da Allah. Wannan kuma man kana yarju liqa Allahi, wanda yake kwaɗayin haɗuwar shi da Allah. Me haɗuwa da Allah? In an zo bincike, Allah ya maka bincike mai sauƙi cikin rihin asiri, ya kuma gwada maka mako maka yafe maka. Me za ka yi a nan duniya don ka samu wancan nasarai? Ba a ma bincike mai na wulaƙanci. Falya amala amalan salihan, ya yi aiki aiki mai kyau. Malamai suka ce aikin da Annabi Muhammad ya koyar ya ce a yi shine aiki mai kyau, ba aikin da ni da kai da kuka gani muke ko mun ga aiki da kyau ba shi ba ne. Misali, manzon Allah ya zo da sallah, sallah mai kyau ce. In kai sallah kaya abu mai kyau. Bayan assalamu alaikum, manzon Allah ya gaya mana addu'o'in da za mu yi da zikirorin da za mu yi bayan sallah. Wallahi idan baka yi su baka yi zikirin da wani ya koya maka, wallahi baka yi zikiri ba. Me manzon Allah yake dan annabi ya gwada maka da ya sallame sallai sai yayi a bayyane, ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Haka ne? Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhul jalali wal ikram. Sannan ya ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Haka ne? Sannan yake cewa subhanallahi subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 33, ya cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan ya karanta Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sannan ya karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Sannan ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Sannan ya karanta Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Da sauran zikirori waɗannan su ne amalan salihan. Amma aka gama ga na annabi sai wani ya ce maka a yi salati 11 kan ku yi 5, ya ce a dakata, a yi ƙulhuwan lahu 7 kan kai 1, ya ce a bari inna an zallahu 3 kan kama ka je wa ma'adara kamar ya ce a daina, a yi ma a yi kaza, a yi kaza, duk abin da ya ce a yi ba a yi ba. Kuma sannan ko an yi ga na annabi ga na wane, wanne ne mai kyau jama'a? Annabi ya koyar, malam ya koyar, da annabi da wane wane ne abin bi?
Wa aka yi alƙawari in ka bi shi kai shiryayye ne? Wa aka ce dole ka bi shi? Wa aka ce ko wuya ko daɗi shi za a bi? Waye in an bi shi an zama ɗan wuta? Manzan Allah. Waye in an bi shi an zama ɗan aljanna? Manzan Allah. Waye an ki shi an zama ɗan wuta? Manzan Allah. Manzan Allah ne kaɗai za ka saba maka zama ɗan wuta. Manzan Allah ne kaɗai za ka bi ka zama ɗan aljanna. Haka ne? Da Allah ta ƙaƙa za a yi ga karantarwar annabi ga karantarwar wani, ka bar ta annabi ka bi ta wani. Tambayar ka nake, kama kanka qiyamul laili, kai yanzu kama kanka taimako, ka ruha ma kanka asiri, ka nuna kai mai wayo ne, ka nemi kana buƙatar yarju liqa Allah, to fali ya amala amalan salihan. Sai ke cewa wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma ka same ka cikin shirka karama ko babba, shirkul akbar, shirkul asgar, shirkul khafi, shirkul amal, kaza da kaza, duk kai watsi da su. Wannan idan ka zamanto kama annabi biyayya, ka tsarkake addini ga Allah, to wannan alama ce za ku haɗu da Allah ya ma hisabi ya yahi mala'ikarka. Shine gafirin zambi wa qabilit taubi ko sannan mai karɓar tuba, shine mai karɓar tuban bayi idan sun tuba. An gane ko? Sannan kuma Allah ya yi musu shadidul, shi haka ne? Shadidul iqab, sannan mai tsananin azaba ne liman tamarrada wa tsaga wa athar hayatud duniya, ga duk wanda yayi taurin kai, yayi ɗagawa, ya fifita duniya shi akan lahira, shi ya fi ƙaunar duniya akan lahira. Wa'atan wannan wa'atan yayi girman kai an awamirillahi, game da umarnin Allah ya ƙibi, wa baga yayi ɗaurin kai, yayi tawaye bai bi ba. Wannan aya da Allah ya nuna shi mai rahama ne, mai gafara ne, mai azaba ne, tana daidai da faɗin Allah da yake cewa na bi ibadi anni.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Wa anna azabi.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ce nabi ibadi, ka ba bayina labari, babban labari ne ba ƙarami ba. Anni ana al-gafurur rahim, ni ne mai yawan gafara kuma ni ne mai yawan jin kai. Wa anna azabi, ka sanar da su lalle azabata huwa al-azabul alim, ita ce azaba mai raɗaɗin gaske. Ina da azaba, duk da ina da gafara to ina azabtar da wanda ya saba mun. Ka ɗauka iya gafara Allah ke ɗinta. Allah yana gafara yakan kuma yin azaba. Allah ke malai ke cewa wa yaqirru hadaini wa safaini, Allah tabbatar da waɗannan ababe, wannan sufofi guda biyu, fi mawadi'in, wato cikin wasu wurare muta'addidatin masu yawa fil Qur'ani, a cikin Qur'ani. Allah ya ka irin wannan inda Allah zai zo ya ce shi sari'ul hisabi ne, sari'ul iqabi ne, shi kaza ne, ya faɗi irin wannan. Allah ya kawo shi irin a cikin Alƙur'ani. Me yasa Allah ke ka irin wannan da yawa a cikin Alƙur'ani? Liyabqa al-abdu bainar rija'i wal khawfi, dan bawa ya dawwama a rayuwa tsakankanin tsoro da ni da kwaɗayi. Ana so a duniya ka rayu tsakankanin abu biyu, tsakankanin tsoron azabar Allah da kwaɗayin rahamar Allah. Wannan ita ce haƙiƙanin imani. Ka ce ni ba na jin tsoron azabar Allah, wannan rashin imani ne. Ka ce ni ba na kwaɗayin rahamar Allah, wannan rashin imani ne. Kamar irin yadda sufaye suke cewa wai shi sufi yana bauta ma Allah ba dan Allah yana da aljanna ba, yana bauta ma Allah baya saba ma Allah ba dan yana jin tsoron wutar Allah ba. Shi idan ya zamanto dan tsoron wuta yake bauta, yanzu ai ya zama wuta yake bauta ma. Idan ya zamanto dan aljanna yake bauta, ya zama aljanna yake bauta ma. To wannan zance ne irin na ilmul kalam, zancen banza ne, zance ne na arna, na kafirai, zance ne wanda ake so a canza al'ummar manzon Allah daga bisa aqidar da annabi ya koyar da ita, ya dora ta kan wata aqida ta arnanci. Babu wani wanda ya isa ya bauta ma Allah sai yana mai kwaɗayin aljanna, yana mai tsoron azabar Allah. Saboda haka muka ga magabatan da suka yi mu daraja suka yi annabawan Allah gaba ɗayansu, Allah yana cewa innahum kanu
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا
wa kanu lana
وكانوا لنا خاشعين.
innahum kanu yusari'una, annabawan Allah sun kasance suna masu rige-rige, masu sauri fil khairati, cikin aikata ayyuka na alkhairi, wa yad'una na ragaban wa rahaban, suna bauta mana ragaban, suna masu wannan kwaɗayin ni'imar mu ta aljanna da gafaran mu, Wa rahaban, suna jin tsoron azabanmu. Idan annabin Allah, annabawan Allah kamar su annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Adam, annabi Salihu, annabi Hudu, annabi Shu'aibu, annabi Zakariya, annabi Musa, annabi Isa, annabi Haruna, annabi Yusuf, annabi Yaqub, annabi Ishaqa, Isma'il da ire-iren su da annabi Muhammad, duk suna tsoron Allah. Sai mu samu wani katon banza shi wai ya ce wai bai ji tsoron wannan azabin.
Zai aiki.
Ƙarya yake, ɓadda ka ne ke shedani ne, kuma ba imani ba ne, kuma ba ilimi ba ne, jahilci ne ke koyarwa.
Allah ƙarya ne.
Da haka nan a bauta ma Allah, shi Allah ne ke da wannan sufan nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allah shine mai tsananin azaba kamar yadda yake da tsananin gafara, kamar da ana yake cewa gafiriz zambi wa qabilit taubi, kuma ni ne mai ba gafarta zunubi, ni ne mai karɓar tuba, shadidul iqab, kuma ni ne mai tsananin yin azaba. Sai ce da dauli, ma'abucin ni'ima, ai zulmanni, ma'abucin yin ni'ima, ko kuma ana nihin zulfadali, annahu almutafaddalu ala ibadihi, shine wanda yake yin falala ga bayan shi, ko kuma ana nihin zuldauli ɗin nan ana wasarata ma'abucin yalwa da wadata, mai ba da yalwa, mai ba da wadata. Au zuɗai wannan ɗauli ya'ani alkhairul kasir, shine alkhairi mai yawa, shi ake kira at, ko kuma arziki mai yawa, shi ake kira at. Ai zulgina wannan wasa'ati, ma'abucin wadata da arziki da yalwanta arzikin, kamar yadda Allah ke cewa mai tsadin minkum daulan, kaga wanda yake jin tsoron baya da ikon daulan wadata, ai agana wannan wasa shine mai ba da daulan, daulan shine wadata. To shi Allah zai dauri shine ma'abucin wadatarwa, shine ma'abucin ba da ni'ima, shine ma'abucin alkhairi mai tarin yawa. An gane ko? La ilaha illa huwa, babu abin bauta da cancanta sai Allah shi kadai. Ai la ma'abuda bi haqqin illa Allah, babu wani abin bauta da ya cancanta illa Allah sai Allah. Ai la nadira lahu, Allah baya da abokin tarayya fi jami'i sifatihi, a cikin gaba ɗayan siffofin shi. Fala ilaha gairuhu, babu wani abin bauta da ya cancanta illa shi. Wala rabban suwahu, kuma babu wani ubangiji wanda ba Allah ba. Ilaihi al-masir, sannan makoma kowa da komi zuwa ga Allah take. Ai mari almarji'u makoma, wal ma'ab da makoma bayi. Fa yujazi kullu amalin bi amalihi, zai saka ma kowane mai aiki da aikin shi. Wa huwa sari'ul hisab, kuma shine mai gaugawar hisabi, dandanan an yi an kare. Sai Allah ke cewa
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب؟
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ma yujadilu fi ayatin lahi, babu mai yin jayayya a cikin ayoyin Allah, suna cewa ayi yana ba a yi ba, suna a bari yana sai yayi. Babu mai irin wannan dauriyar ya raka wannan rishin mutuncin illa alladhina kafaru, sai dai in mutumin kafiri ne. Kafirai kaɗai suke da irin wannan ƙarfin halin, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul ankabuti yake cewa ma jari bi ayatina illa kafirun, ba masu jayayya da ayoyin mu sai kafirai. A wata aya yake cewa illa zalimuna, sai Allah. Da haka ma yujadilu fi ayatin lahi illa alladhina kafaru, sai dai kafirai ne kadai za ta rinka yin jayayya da ayoyin Allah, bil kufri, da kafirci. Wal maradi bil jidali bil batili, abin da ake nihi da jidali, mutum ya raka jayayya da ƙarya wajen tunkuɗa gaskiya, min da'ani fiha, ya rinka sukan gaskiya, ya rinka nihin shigar da ɓanna a cikin addinin gaskiya ya ɓata shi. Idan an faɗi gaskiya ya nazarowa su a ƙwalƙwalwa shi, yaya zai kawo ruɗani yadda zai soki abin a gagara gane abu, irin yadda yan bidi'a take yi. Sai a zo a karanta hadisi, a kawo aya, A kawo yadda malamai suka yi tafsirin ta, ba ta ɗauke da iskali, su kuma da nemo mutashabihai da wasu maganganu wanda za su kasa ɓata abin. Idan kai maganar manzon Allah ce kullu bid'atin dalala, dukkanin wata bid'a a cikin addini bata ce, kar a yi ta, sai su ce maka a'a, ai ku zaune ita bid'a ba haka nan ba ne, ai kullu ma kulli ba kowace kullu bace kulliya, akwai juz'iyya, ai wannan kulli kila ma bata cika ba. To ita wannan kullin da manzon Allah ya ce bata cikan bace, juz'iyya ce ko kulliya ce ga ta malam? Sannan kuma idan ma ka kawo misali, sai ya riƙa cewa to yanzu misali annabi ya sha ruwan galas.
To.
Yanzu wannan lafika da kuke karatu ga abu nan ana ta kwabra duk babu su, zamanin annabi an yi su, ai su ma bid'a ne. Ka ji mahaukaci, wannan abubuwan ibada ne?
A'a.
Ladan wannan kyamarar nawa da mu da ake ɗauka da wanda yake karatun ba ɗauka ba, menene bambancin mu na lada?
Babu.
Kawai bambancin mu mutane sa shi da yawa. Yanzu mun duba nan da mutum 200,000 suka kalli karatu.
La ilaha illallah.
A nan wurin akwai mutum 200,000? To in mun yi karatun nan sati sati 60,000, 80,000, 100,000, har 200,000 suke kalla a duniya. Kaga ba ɗaya ba ne, kaga ba wai isar wacce kaɗai, amma su abubuwan lada gare su, sa su lada ne, wannan wutar lada ce. Me bambancin karatu a ɗankanin wutar lantarki da wutar hutu da kwai?
Duk ɗaya ne.
Ba ibada ba ce, harkoki ne na rayuwa. Na hau mota na je wuri, ka zo a ƙasa, me bambancin mu a lada?
Wahala kawai, wahala kawai.
Da wanda ya je Makka a raƙumi da wanda ya je Makka a ƙasa, duk ladan su ɗaya ne. Ba ƙasar ba ake kallo ba, sama ake kallo ba.
Aiki.
Ibada ce wannan. Shi ne wannan magana ya san abin da annabi yake faɗi. Na rantse da Allah ya karanta hadisin, ya san sharhin hadisin, ya san manufar annabi.
Sauƙi.
Yana gaba da manufar ne, amma ba zai fito ba saboda shakkiyanci da shaidanci da iya makirci da yadda zai kulli cikin ku ya kulla muku mugun abin da ba za ku kunce ba.
Mutum
Bari ya tsaya cikin ku ya nuna muku masoyin annabi ne bayan mugun makiyin annabi ne. In ya fito a cikakken kiyayya za ku gane shi, sai ya zama to a matsayin masoyin annabi ya riƙa warware sunna gaba ɗaya. Idan aka ce aka ka tauhidi, ya warware tauhidi. In aka ka sunna, ya warware sunna. In aka zo da ibada, in dai ibada ce wanda manzon Allah zai ya zo da wata wadda ba manzon Allah ya bata da lada, ya ba ya ɗauke ta manzon Allah ya ba ku wacce.
tashi ba.
Shi yasa in kuka sami yanzu su baye, na rantse da Allah duk salatin da kake ma annabi a arme suke kallon ka, kuma kai baka salati.
Dole ya baka salat.
In dai baka yi salati ba, baka yi salati. Kuma kowa kake so in ba Shehu Tijjani kake so ba, ƙarya ne, kafiri ne kai. San ka da annabi bai kai ka aljanna, sallar ka bata kai ka aljanna, kaza bai kai ka aljanna, kuma ko menene kai, kuma ko ka zagi annabi in kana san Shehu Tijjani aljanna ne kai. Ba ku ji ba maganar Dahiru Bauchi abin da ya faɗa?
Kyau.
Aka tambayi Dahiru Bauchi yaya maganar zaɓe, mutane ne guda biyu za a zaɓa, ya ce idan aka zo zaɓe, idan ga Kirista kafiri mai cewa Allah uku ne, ga wani musulmi wanda ba ɗan izala ba, to mu ɗan wannan wanda ba ɗan izala ba za mu zaɓa.
To.
Idan kuma aka yi rishin sa'a, musulmin ɗan izala ne kaɗai, su biyu ne daga kafiri he ɗan izala.
Ka.
Ya ce to ina ba ku shawara ku zaɓi kafiri Kirista ku bar ɗan izala. Sai ce na san za ku so ku ji me yasa na faɗi haka.
To.
Ya ce shi Kirista bai san Shehu na ba Tijjani, bai san Shehu na Inyasi ba, bare ya zage shi, bai san littafi na Jawahirul Ma'ani na ba, bai san Jawharatul Kamali na ba, bai san Jawahirul, bai san wannan dina ba, in Salatul Fatihi na ba, da haka bai zage ta ba, bai aibata ta ba. Kaga ban mu da matsala. Shi ya sanya shi kuma dan izala ya san Shehu na ya ki Shehu na, ya san Ibrahim Kaulaha ya yi musu da Ibrahim Kaulaha, ya san Salatul Fatihi ya ki Salatul Fatihi, ya san Jawhara biyar sa Jawhara ba.
To. Oh, oh, haba. Shi yasa.
Dan haka nan gara Kirista da dan izala a wannan dalilin in ji Shehu. Shehu da ya rubuta gashi nan da shi, ga abin nan a social media ka hauka gani za ka ga maganar da ya faɗa. To shi kenan ga kamala shi Kirista da bai san Shehu Ahmad Tijjani ba, da haka bai zagi Ahmad Tijjani ba, amma ya san Annabi Muhammad, ya zagi Annabi Muhammad. Kenan da ya zagi Annabi Muhammad ba matsala ba ne a wurinka, in ya zagi Shehu da yake da matsala. Da Allah wa shi girmamawa da Shehu? Kirista ya san Allah, ya ce ma Allah yana da ɗa, ce ma Allah da zagi ne ko ba zagi ne? Ya zagi Allah? Ya zagi Annabi Muhammadu? Ya ƙaryata Alƙur'ani? Wannan Duk bai zama ba matsala a wurin Shehu Dahiru Bauchi. Me matsala a wurin Dahiru Bauchi? Zagin Shehu Ahmad Tijani. Kuma mu a nan tun da muke mun taɓa zagin Ahmad Tijani? Ni ya gama mu Tijani za mu zage shi. Ba ni zamani ɗaya da shi ba. Ba ɗan garinmu ba ne, ba ɗan ƙasar nan ba ne. Abin da ya gama mana Tijani harkar addini. Ya yi rubutu muka tarda. Duk yau a wannan duniya ban wanda ya ga Ahmad Tijani da idan shi. Duk wanda aka aihe shi lokacin Ahmad Tijani a yau duniya ya mutu. Kuma Ahmad Tijani ɗan ƙasan wannan da Algeria ne, ba ɗan Nijar ba ne. Domin aina ma bi aka aihe shi tana cikin Algeria yau. Yammacin Algeria wajen iyaka da Morocco, inda suka haɗu da wajen Mali da waye da Mauritania kai, nan ne garinsu. Ahmad Tijani an aihe shi a ƙarni na 12. Hijiran manzon Allah tana da shekara 1150 aka aihe Shehu Ahmad Tijani. Yau muna da hijira tana shekara 1444. Shekara nawa? 300 da wani abu. Tsakaninku da Allah akwai mutum ɗan 300 a raye? Ina muka san Shehu Tijjani? A rubutu muka gani. Tsakaninku da Allah shi ya rubuta Jawahir Ma'ani, yaron shi ya rubuta Jawahir Ma'ani da imla'in shi ko ba yaron shi ba ne? Aliyu Harazimi yaron Ahmad Tijjani rubuta Jawahir Ma'ani. Mu a nan muka ga Shehu Tijjani, nan muka san shi, nan muka san aqida shi, nan muka san manhaji. Ibrahim Kaulaha mun tarda shi da rai, amma wani in yayi wa shi wani bai wa shi ba, dan ya rasu mun san su wasan kenzu. Shekara nawa yau? Mun san su wasan kenzu ya rasu. 40 da to haka ya rasu. Kaga muna yara, wasu ma ba a haife su ba.
Ƙwarai kwa. Ƙwarai.
Ina muka san Shehu Ibrahim? Kuma menene gaban mu da Shehu Ibrahim? Littafi ya rubuta. Abinda ka ji mun faɗa a littafin su yake a rubuce, kuma su ma sun yarda haka yake a rubuce. Menene matsalar mu? Suka ce salatul fatihi ta hi qur'ani, karanta ta hi qur'ani, ya karanta alqur'ani su 6,000. Muka ce a'a. Kawai Shehu in ya ce abin da hi qur'ani, Allah ce ba abin da hi qur'ani, manzo Allah ce ba abin da hi qur'ani, Shehu ya ce ga abin da hi qur'ani, muka ce to mun bi manzon Allah, sai mu zaman to mutanen banza dan haka. Yace komi yana iya zama Allah, in kai usuli, kai fana'i, kai baqa'i, kai fana'i, kai baqa'i, kowa ma Allah ne, kai ma Allah ne. Muka ce a'a, Allah daban, bayi daban. Kaga Shehu ya faɗa mun yi musu, sai suka ce mun ma Shehu gardama. Eh, mu kuma Allah ya ce mi ma Shehu gardama, tunda Shehu bai faɗa abin da Allah ce ba. Da haka nan ba mu da wata gaba da Shehu, sai abin da muka gani in ya dace mu bi, in bai dace ba mu yi watsi. Dan Allah bai ce mu bi Shehu, Allah ce mu bi annabi, ya ce laqad kana lakum
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
sannan kuma ko wani wa in tudi'uhu.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Kaga annabi ne idan an mushi biyayya an shirya, in an saba mushi wa?
An halaka.
An bata. Laqad kana lakum fi rasulillahi, Allah ce abun koyi ya tabbata a ya zama wajibi ku koyi da annabi cikin harkokin manzon Allah gaba ɗaya. A ina wannan aya? Wannan aya ana magana ne a yaƙi. To a yaƙi ma sai ka koyi da annabi, in bai gudu kar ka gudu. Ina magana wurin da ba yaƙi ba? Sauran abin suka yi cancanta. Allah saka mana da alkhairi. Da haka nan a nan yake cewa ma yujarri fi ayatin lahi, babu mai jayayya da ayoyin Allah illa alladhina kafaru, sai kafirai. Wai alladhina kafaru bil batili, kafirai ne suke riƙe ƙarya su rinka jayayya da ƙaryai wajen tunkuɗa gaskiya, wajen tunkuɗa gaskiya, a kazancen banza, a tunkuɗa alkhairi, a ka sharri, a tunkuɗa alkhairi. Kamar a ce a zo a ba da izini a ƙasashen da ake demokuraɗiyya a yi arman jinsi, ɗan daudu arne ƙato, ɗan luwaɗi ya auri ƙato ɗan iska ɗan uwan shi, mace ƙatuwa ta auri mace ƴar uwarta, a raƙa ma ɗigo da luwaɗi, a sa wannan abin a duk su jefa mishi ƙuri'a, ya zama doka ne, ‘yancin su ne, ai ƙasa tana da ‘yanci, kowa da ‘yancin abin da ya ga dama. To wannan mu ba ‘yancin mu ba ne, ba ƙa'ida mu ne, ba addinin mu ba ne, ba ɗabi'an mu ba ne, ba al'adar mu ba ne. Duk mutumin da ya kuskura sa ma wannan abin hannu, to za mu yi fito na fitan Allah tsiri, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai wani dai ba shi ba, shi dai bai ga wani abu a Nijar, kasa irin ta Nijar, sa ma wannan iskancin a hannu dan kawai tura suna maka wannan wasa da hankali da kuɗi, dan kai kana mugu. Na rantse da Allah ba za ka gama da ka rufa ma kanka asiri. Allah bai shirye da ƙasa kai ka bata. Ka ce a nan kun sa dokar yin aure mace in bata kai shekara 18 ba, Kai kake ba su abinci ba, ba ƴaƴanka ba ne, kar ka ba mu ma muke riƙe da babu wani mai mulki a nan Niger da zai taimaki talaka face talaka ke taimakon shi. Na rantse da Allah, talakawan Niger sun suke riƙe da masu mulkin Niger. Talakawan Niger suke riƙe da masu mulkin Niger. Domin talakan Niger ne zai yi sana'a, ya je ya biya haraji, ya yi duwan, ya yi kaza, ya yi kaza, ka kai saniya ka saida, ka ba da takarda kaza, a cira maka kaza, mahaucin da ya saya a baki takarda, mai ɗora mota a bashi, yan dako a bashi, yan kore a bashi. A saniya ɗaya gwamnati ta amshi kuɗi kamar sau biyar a saniya ɗaya. A tattara a kawo muku, ku hau sama Niamey ku yi kiba, ku riƙa cewa kuna da talakawa. In shinkafa aka kawo, idan jika 20 take, sai na je da 20 daidai in karɓa, babu gudunmawar gwamnati ko biye a ciki. In ka je Alger da Morocco da kuke na misali, duk shinkafar da ake sai da jika 20 a Niger, ba ma irin ta Niger ba, kaza ma mara kyau, sai an kawo gida mai kyau za su rage mata, su yi mata wannan. In ta jika 20 ce, su ce ka je da kartan ka na fami a baka buhun shinkafa ka ɗauka ka ba da jika 5 a kowane ƙauye, kowane saƙo, kowane lungu, baya karewa. Haka gishiri, haka madara, haka wannan. Idan kana ƙauye a Alger, ka je ƙauye ka ware wuri, gwamnati za ta ka me kake so ka yi, ta baka wurin noma, ta baka kayan aiki, ta ma gini, ta kai ma wuta, ta kai ma lantarki, ta kai ma hanyar mota. Babu ramuna, babu hanyar mota, babu gargada, babu ƙofofi, babu rishin wutar lantarki, babu rishin ruwan sha. Komi kuma suna matsayin su na 'yan ƙasa. Ga kiwon lafiya ingantacce, ga likitoci ba na sayarwa ba. Mu nan duka sai ka je farmasi, sai ka je clinic, komin mu da saidawa ne. Mu muke ɗauke da rayuwar mu. Ka zo ka raka mu dokar da bata dace ba da mu a matsayin ka nawa da kama mu ne. Mu muke da ƴaƴanmu, mu muke da kanmu, ba talakawa ba ne, mu muke riƙe da kanmu. Kai ma in kana da macen ka ɗaya, in ka gagara, zo in riƙe ka. In mai mace ɗaya zan iya riƙe shi, zan iya ban ce maka ba shinkafa, hatsin da zai ci in ya koma gida da matar shi ɗaya, na rantse da Allah har baɗi. Har baɗi zai riƙe shi ba. Ba na gane ba mai mace ɗaya zo gidana. Shigo ya riƙe kan ka in ta ma ya zai. Ba mafiyata ba ne mu, muna da abin yi, mun san abin yin mu. Dan haka nan ba doka ba ce, mutum shi ya san yadda zai ma yashi aure, ya ma yashi aure yadda ta dace. Wata in tana shekara 18 karama ce, wata in tana shekara 8 ta girma, wata kaza, wata kaza. Al'adun mutane daban-daban, rayuwar daban-daban. Ba dokoki ba ku zama daga karnuka Faransawa, daga karnuka Amerikawa, daga karnuka Ingila, wawaye ƙasar Idanun Allah ɗiyan aladu mazinata kaskantattu, ku riƙa ɗauko mana wai waye wasu kuna kama nan. Ku ɗauko mana ilimin su na raya ƙasa, ku kama nan mana. Abinda ilimin da suka yi suka raya birnin Fari ya zama birnin Fari, ku ɗauko shi ku raya Yamai, ku raya Zinder, ku raya Maraɗi, sai mu ce kun yi boko. A'a, ku ba boko raya ƙasa. Kamfanonin mu sun mutu, ko sana'o'in mu sun mutu, noman mu ya mutu, sana'ar mu ta mutu, kasuwar mu ta mutu. Kai ba dan boko raya ƙasa ba, dan bokon kashe ƙasa ne. Bokan ka da kai da na Ingila ba ɗaya ba ne. Haka birnin London yake. Yanzu minista a Faransa daidai yake da minista a Niger. Aikin darakta general a Faransa, a London, a Paris, a New York daidai yake da aikin dan boko a nan. Likitan New York daidai yake da likitan Damagaram. Nan da zaka zo yana maka faɗa na ma tsawa, kai baka da lafiya, shi ya rikin hankali. To kai baka lafiya ka ba a gigice, yana da kama tsawa, shi da kai da shi wa mai hankali? Makaci ne ma. Irin wannan ita irin ne madadin ku je ku da in kun je Faransa ku koro alheri. Ai sun gina ƙasarsu, sun yi hanyoyi, sun samar da aikin yi, sun samar da wutar lantarki, sun samar da ruwa, sun samar da magani, sun samar da kaza, sun samar da kaza. Wannan abin za ku ɗauko, ba ku je daba ba ku ga ƴan luwaɗi ku ɗauko da arziki. Da abin da ka gani a Amurka, kai luwaɗi ka gani. Yanzu duk wani ayyukan da aka yi a Amurka ba ga komai sai luwaɗi ka gani. Luwaɗi kaɗai ka gani. Da ana da ya kallon kirki. Kai da ka je Amurka ba ka ga komai sai ƴan karuwai. Karuwanci kake marmari. Yanzu duk wannan ci gaban na Amerika na raya ƙasa ba ka gan shi ba. Da abin da yake Faransa na raya ƙasa, na rayuwar ƙasa, yadda masu ma'aikantanta, yadda kaza ɗinta suka gyara ta, suka inganta ta, take da daɗin zama, kai ba ka ga wannan abin bai birge ka ba. Oke, ka bar mu da hanyoyi da ƙohohi. Muna da karra mana, wannan ba matsala ba ne, amma mu riƙa luwaɗi.
To kayi luwaɗi, an kwakware ma dubura, kuma ka da kira ne kwana na da ka a duniya. Aba da Allah ma haka zai da ma haka ma. Wannan shine wajen nabi ne kafiri bil baɗi. Sai kawai kafirai su riƙa ɗauko ƙarya, aikin banza, sharri, wai a ra'ayi gashi ana kwatanta shi da gaskiya. Wai ana cewa mutane su yi ilimi, su yi amana, su zamana lafiya, su yi adalci, su yi mutunci. Wai ka gana cewa wai a'a su koyi ɗabi'un Faransawa, kuma a Faransa kai ka ɗauko ɗabi'a wani mutumin kirki ba, sai na bakin titi shara. Su sukan yarda su baku abin kirki? Sukan yarda su baku abin kirki? Inda duk abin da suke da shi shi suke koya mata haka muke. Ƙasa kamar Nijar mai iranium, mai yawan iranium, kyakkyawan iranium, mai isansi, mai yawan isansi, kyakkyawan isansi, mai zinare, mai yawan zinare, kyakkyawan zinare, mai ƙasar noma, mai ɗanɗano, mai dabbobi, mai kara, amma har yanzu muna cikin yunwa shekara 63 da yanci, bauta muke ƙara komawa. Gara ma zamanin bautar ya fi daɗi. Me yancin da aka samu? In irin shi ne kenan, inda kun ɗauko education ɗin Faransa da ba kun yi wannan ɗabi'a. Wallahi tala wannan ɗabi'ar da ba a Faransa ma, a wurin ƴan daba kuka ɗauko ta ba, wannan ɗauko ta ba wurin mutanen kirki. Ni na san ba haka a Faransa. Tsakanin ku da Allah, irin bokon da ƴan bokon Faransa suka irin ta ce aka yi, irin ta aka a Ghana, irin ta ƴan Najeriya suka yi, irin ta ƴan Kamar suka yi, irin kawai mu ta mu in aka kai ka a ɓata ma ƙwaƙwalwa ka lalata ƙasar ku ce. Amma ai ka taɓa ganin wani ɗan ƙasar su ya lalata ƙasar? Idan ma mutum ya wani abin da bai dace ba, domin ne yake ya ji kunya. Mu kuma lokacin da ya kamata ka mai dubi sai lokacin da ka fito a talabijin ma kana kayi wanka, kana ƙarya, kana ba a yi ba gaban mutane da aka yi, amma kana ba a yi ba. Ba cikin kunya ba yana hankali ba ne. Kaga ba ɗaya ba ne. Shi ya sanya in aka yi zaka cewa turawa suna da kaza, lalle turawa suna da abin da muke sha'awa ƙwarai, domin ɗabi'u na al'adu na rayuwa na turawa sun hina mu. Domin mu mun musulunta muna sallah, amma ɗabi'unmu da maguzanci ƙwarai ba. Je ka kasuwar dole, idan mutum ka je kasuwar dole musulmi da gashin baki da gemu ya fito daga sallah, ka ce wannan nawa, ya ce gaskiya ko ƙarya? Ba haka ne ce maka? Idan dai ya ce maka a gaya maka gaskiya, in baka so ni za a gaya maka. Kenan yana da fuska biyu. A Faransa ka samu wani iskanci, ba ka samu wani abu a dikitabili jabbu an mashi firi na mai original, babu shi a Turai, ba za su iya raba kamsa ka. Kai ma idan kai haka za ka nemi gafaran mutane da Allah da bibin da yi ba ka sayi ba a Faransa, a kowace ƙasa ta Turai ma ka sayi abu ka samu banza. Shikenan su sun yi tsari tsaf, sun daidaita al'amuran su, ya tafi daidai, sun ji daɗi. Mu kuma kun zo saboda rashin adalci da rashin mutunci, dan ba a gade shi ba, ba a tsaya ana yin shi ba, ba a koyo shi ba, kun zo kun ka ɓanna. In ma kuka sai Turai din ɓannar za ku kawo, in kun je ƙasashen Laraba da arzikin da ake ɓannar za ku kawo, ku rayuwar ku ɓanna kawai. Haba da Allah, bawan Allah. A bar ba ku mutsari kuna nan. Wannan shine wajen da kamar biladi yadda huɗu bi haka ne ƙarshen aya.
فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Allah ce fala ya ka taqallubuhum fil bilad. Lokacin kada kai kawansa a duniya dan suna jin daɗi, yau sun wuce lafiya, gobe sun wuce lafiya, jiya lafiya lau, baɗi lafiya lau, wannan kai baka mamaki. Wani ya da mukami amma ya saba ma Allah, ba ai ba komi, kar ka damu, Allah ba gauga baki, ka kwantar da hankalinka, ko da kai ko ba kai, kuma sai kun gamu da akwai randevu, an ba da wani ambusasiyon wanda kowa sai ya je, wani bai cewa wani ke shine randevun lahira. Ka bar mai ɓanna ku gama a lahira ga ya za zai gama lafiya ko ba zai gama lafiya ba. Kuma ka kalli 'yan iska irin masu wannan aikin da suka wuce nan da shekaru 100, yau ina suke? Ina tsaffin mashayan Nijar? Ina waɗanda suka wulaƙanta mutane a Nijar? Ina wanda suka riƙa ɗarma jama'a suna ja a mota a Nijar? Ina waɗanda in suka yi magana ake jin tsoron su, irin su Letana ko Lalbar Yabai? Ina irin su Mummuni Jarmakwai? Ina irin su Kunce? Ina irin su duk suna barzahu. In sun je da alheri sun tarda, in sun je da sharri sun tarda. Ina Sani Sunna Sutto? Yau sun haɗe da Kunce. Ban Nijar he lahira. Kunce ya yi bayani, Sani ya yi bayani. Ina Jori Hamani? Ina manyan mutane banda su? Ina 'yan kasuwanmu? Ina masu arziki? Ina malamai? Ina sarakuna masu daraja? Ina wanda suka tsaya sai an yi gaskiya? Ina wanda suka tsaya sai an yi zalunci? Akwai ɗaya? To da haka dan ka ga wai mutum yana jin daɗi yau, yana abin da ya ga dama, ba abin da aka yi, wala ya guruka taqallibuhum fil bilad.
Kar wannan kai kawansu a cikin doron duniya ya baka mamaki ko ya baka sha'awa. Menene ƙarshen aya? Ko shine ƙarshen aya? Shine ƙarshen aya ko? Da kar ya baka mamaki. Allah akwai lokacin da zai kama su. Lokaci ya riga yayi, a nan ya kamata mu dakata. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min khairi ma ataita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayka. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha mawlaha. Allahumma ighfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ahli baitihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.